Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Zance mai daɗi bai yo murna ba, ya fi gaban wasa tauraro na ba yaro ba. Dan lamarin ka akwai shi da tsari, ban ga da aibu ba. Kai dai tsani ne a waje na mai girma babba. Soyayya zan baka da ƙauna, ka wuce yan gaba. Kai ka zamo mai haskaka zuciya, kai ke koya min soyayya.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Da Sauran Kallo wanda Zainab Zizin Fasaha ta wallafa. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda muka ce bayan Hindu ta shiga ɗaki ta cire kayan da ke jikinta, ta ɓoye su a cikin akwatinta. Sannan ta koma ta kwanta. Tana jin koyaya ta motsa jikinta ƙamshin Khalifa ne ke addabar rayuwarta. Tana ƙara tuno abin da ya faru tsakaninsu. Nan dai ta yi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Allah ya isa, mugu kawai. Ya yi ta wani tsotsar wa mutane baki sai ka ce wani sabon maye." Ta yi maganar kamar za ta yi kuka. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Haka ta yi ta juye-juye tana tunanin abin har barci ya ɗauke ta ba tare da ta nemi abincin da ta so ci ba. Duk da yunwar da take ji, amma ta kasa tashi sam. Haka washe gari ta tashi cike da tunanin mafarkan da ta yi game da doctor. Sosai jikinta ya ƙara mutuwa maras, musamman idan ta tuno abin da ya faru a mafarkin. Zaune take a gefen katifarta da handout a hannunta, tana son duba wani abu, amma ta zuba wa ƙofa idanu kamar wacce ke tunanin shigowar wasu. Ko kalaci ma bata yi ba, duk da mama ta kawo mata natan. Muryar Sa'a ta ji a tsakar gida tana gaida mama. Babu jimawa kuwa sai gashi ta shigo ɗakin. Zama Sa'a ta yi a gefen Hindu, ta riƙe baki cike da mamaki ta ce, "Hindu Beauty, wannan hararar fa da kike min ta menene kuma? Bacin ma ni ce ya cancanci na yi miki ita? Don wulaƙanci jiya kika tafi kika bar ni, sai dubawa na yi na ga babu ke a wajen fatin, me yafi wannan wulaƙanci? Mun je tare amma kin baro ni a can, wato ni mara tsoron uwa ko? Kuma sai ma na yi ta mamaki da har kika dawo gida a haka da kayan jikinki. In ce dai kin ci ƙaniyarki a wajen mama." Hindu sai da ta ƙara danna wa Sa'a wata ƙatuwar harara sannan ta ce, "Ku je min wannan matar ma. Lallai kam, Sa'a bariki iyawa ce. Bacin kin tafi kin bar ni a filin Allah Ta'ala ina gararan ba, amma za ki ce wai na taho na ƙyale ki? Bacin tare muka je da ke?" Cikin mamaki Sa'a ta ce, "To fa, ya ilahi, tab, to wallahi ƙawata, da gaske na neme ki ban ganki ba, shi yasa na taho. A tunanina tun da dama kin matsa min mu taho na ƙi, shine na zata kin samu abin hawa ne yasa kika gudu kika bar ni a wajen. Shi yasa ko da na dawo gida nan gidanku na fara zuwa, amma sai mama ta ce baki dawo ba. Ganin kamar ranta ya ɓaci ne na rashin dawowar taki, yasa na yi mata ƙaryar cewa kuna hanya mu ne aka fara ɗaukowa. Kuma wallahi ƙawata da gaske nake, ki yarda da ni, kin san babu munamuna tsakaninmu." Shiru Hindu ta yi sai yanzu ta gano bakin zaren. Don haka ta dubi Sa'a ta ce, "Wallahi ƙawata in gaya miki, wani icen mangwaro ne na ga ya fito da 'ya'ya. Kin san ni da son mangwaro. Kawai fa daga na zagaya na ciro, to na ɗan jima a wajen. Wai in gaya miki ina dawowa na ga ashe har an tashi daga fatin." A razane Sa'a ta dafe ƙirji ta ce, "Me? Wai kina nufin a nan muka baro ki? Cap ɗijam. To yaya kika yi?" Ya tsina fuska Hindu ta yi tare da ajiye handout ɗin da ke hannunta ta ce, "Wannan mara imanin ne ya maido da ni gida bayan ya gama gana min azaba. Sa'a, na sha jiki kan na samu mugun mutumin nan ya dawo da ni." Sa'a ta ce, "Wai wa kike magana ne?" "Doctor mana, mugu kawai." Da sauri Sa'a ta rufe baki ta ce, "Dr. Khalifa fa kika ce ƙawata. Cap, wallahi ni na yi mamakin da ya ɗauko ki duk da ba kwa shiri." Amma sai ta samu kanta da ɓoye sirrinsu da shi, bata faɗa wa Sa'a matsar da ta sha a wajensa ba. Sa'a ta ce, "Wai, doctor akwai nuna aji fa, kuma fa wallahi duk faɗin ran nan nasa masifar burge mata yake yi, ciki kuwa har da ni. Don wallahi guy ɗin yayi ta ko'ina, ya iya murza kambun sarautarsa matuƙa. Wai, ya ma aka yi ni ban gan shi ba ne a wajen fatin?" Cikin ko in kula Hindu ta ce, "Tunda yana burge ki sai ki je ki aure shi ai." Dariya Sa'a ta yi ta ce, Wai ƙawata, fitina da masifa. Cikin yatsa na fuska Hindu ta ce, ina matuƙar tausayawa duk wacce gigi ya sa ta aure shi. Dan ni kam ba zan iya da halinsa ba na rashin fuska. Wallahi shi ma kansa ya sani. Sa'a ta ce, ni ko aure zai yi, ai na san ba ma kala ta yake so ba, sai dai kalar ku. Taɓe baki Hindu ta yi ta ce, ki ma daina mun fatan aurensa. Can dai ya je ya samo mai irin halinsa su yi rayuwarsu, ni ma na samu daidai ni talaka na aura. Dan auren ɗan masu kuɗi in aka yi rashin dace ba ƙaramar nadama ke sa mace ba. Musamman ma idan aka yi dace da sarika mara mutunci irin uwa ta Hajiya Firdausi. Sosai Sa'a ke mata dariya ta ce, ai ke kin santa ta san ki. Sai nake ga kamar ma ta daina miki faɗa a duk lokacin da kika je yi musu kwashe-kwashen kayan zaƙi gidan. Wata 'yar dariyar garari Hindu ta yi ta ce, ah, ta ma yi to ta gani, kuma ba ma dole ta daina ja ta sakar min ba, tunda dai ni ma ina da iko da gidan ba ita kaɗai ba. Allah ya sa ma ɗan nata ya auro mata mai kalar halina a tsaitsaye, wallahi da ta gamu da surukar zamani, don wallahi tsaf zan cashe mata idan ta yi min rashin mutunci, don ba wai tsoronta nake ji ba kwata-kwata. Sa'a ta ce lallai kam na ga alama ai, amma please ƙawata, ki bani amsar yaya aka yi doctor ya je gun fatin nan, don wallahi ban gan shi ba fa. Ɗaga kafaɗar ta Hindu ta yi ta ce, oho masa, ni ma dai ganin sa ne kawai a gabana zai wuce a lokacin, amma ina ta tunanin angon nasu ne ma. Sa'a ta ce, oho, ko da na ji. Ga jakarki nan da wayarki, don kuwa in gaya miki tun jiya Musaddiq yake kira. Tsaki Hindu ta yi ta ce matsalarsa ce. Sa'a ta yi saurin cewa, yauwa ƙawata, na manta na faɗa miki, kin ko san jiya guy ɗin nan wanda ya siya mana kaya ya zo har nan gidan neman ki? Duban ta Hindu ta yi sosai ta ce, ya kuka yi da shi? Sa'a ta ce, ni ma dai na ce masa kuna biki ne, shi yasa ya ce zai dawo gobe. Sannan kuma ya ce, wai ya ta kiran wayarki ba kya ɗauka, haka ne? Cikin koyin kula Hindu ta ce, kin san ba kowace namba nake ɗagawa ba, ballantana kuma tasa da ban sani ba. Sa'a ta ce haka ne, dan na yi mamakin ganin sa a ƙofar gidanku lokacin da na fito bayan neman ki da na je, sai kuma na yi tunanin ai ke ba wai ɓoyayya bace a unguwar, dan da tambaya ɗaya ma za a iso da shi gidan nan. Ko amsa Hindu bata bata ba, sai ma tashi da ta yi tana dube-dube a cikin ɗakin kamar mai neman wani abu. Sa'a ta ce, ƙawata, wai me kike nema ne kike ta faman hargitsa kaya, sai jefo min kaya kike jikina. Ba fa na son wulaƙanci, kin ma mai da ni bola ko? Tsaki Hindu ta ja ta ce, yi haƙuri ƙawata, wallahi na rasa me na ajiye a ɗakin nan yake min wari. To, ko ɓera ne ya mutu a ɗakin baki sani ba? Hindu ta ce, wa ma ya sani? Tashi ki taya ni neman sa dan Allah, dan ba zan ƙara ko wuni guda a cikin ɗakin nan ba, ballantana na kwana ba tare da na gano shi ba. Dan na tsani launin ɗoyi ko ya yake wallahi. Nan fa suka yi wa ɗakin ɗaiɗai, suka fidda kayan waje zuwa can kusurwa inda katifa ke wajen. Sai ga wata leda baƙa da alama akwai wani abu a cikinta. Da sauri suka je wajen suna sunsunawa bayan sun ɗauko. Sai kuwa gashi irin warin ne ke tashi a ɗakin. Suna buɗewa sai ga kaza har ta fara tsutsa. Sa'a ta ce, kutume lasi, ajiyar kaza kika yi haka ƙawata? Mamaki Hindu ta yi sosai ta tuno kazar da Khalifa ya kawo wa su mamaci wacce aka bata bata ci ba har ma gashi ta lalace. Don haka wani dogon tsaki ta yi ta ce, ni na mance da ita wallahi, ta fa kusan sati a nan. Dokto ne ya kawo wa su mama ita, da aka bani ni kuma da yake ban yi niyyar ci ba sai na jefa ta nan. Kawo nan na yarda ita a bola. Ashe ma ita ce ta hana mu wannan sukunin, aikin banza kawai. Amma ƙawata da sai ki bawa mai so ya ci, tunda ke ba za ki ci ba. Ko almajiri kika bawa za ki samu lada akan ki ajiye ta ta yi ɗoyi, cewar Sa'a. Cike da masifa Hindu ta ce, ni fa kin ishe ni malama, dan wanda ya kawo kazar ma baya gabana, ballantana na iya tunawa da wata kazar da ya kawo har na bayar. Sa'a ta ce, ke kika sani dai, kuma can ta matse muku, dan kun saba ba yau kika fara masa rashin kunyar ki ba, bare abin ya zame min sabo. Sai dai kuma ban san me zai biyo baya ba in ya juyo kanki, dan kin san an ce mai shiru-shiru na nauyin magana zaki ne idan ya miƙe haiƙan. Sannan kuma na ga za ki iya zuwa gidansu ki ɗauko komai kike so ki ci ko? Hindu ta ce eh, idan na je na ɗauka daga hannunsa ya fito ko kuwa? Ni ya ma zo ya raba ni da wannan baƙar rigar kalar mai ita. Sa'a ta ce kai ke kan ba a miki gwaninta. Ta ƙarashe maganar cikin yi wa Hindun dariya.
Ƙwace ledar kazar Hindu ta yi ta yi waje don sawa a bola ba tare da ta sake tankawa Sa'ar ba, don ta ƙule da ita sosai. Haka ta yadda kazar ta dawo. Haka suka gyara ɗakin tare da fesa turare mai daɗi don Hindu kam ba dai gayu ba. Nan bakin ƙofar ɗakinta suka shimfiɗa tabarma ita da Sa'a. Suka duƙufa suna yin wani game a wayar Hindu. Dariya kawai suke yi abinsu. Mama Zainab da ke zaune a can ƙofar ɗakinta tana gyara shinkafa. To jin dariyar tasu ta ishe ta ne ya sa ta ɗagowa ta ce, "Haba ku kuwa, ba za ku daina isa ta da wannan shirman dariyar taku ba? Maza maza ku tashi ku koma ɗaki, don kuwa kun hana ni jin tafsirin da nake ji." Dole kuwa suka yi tsit tare da yin komai ƙasa-ƙasa yadda Mama Zainab ɗin ba za ta ji su ba. Har cikin kanta ta ji sallamar tasa kafin ƙamshin turarensa ya biyo baya. Da sauri ta ɗago kanta, sam ya ƙi kallon inda suke. Ita ma ganin hakan ya sa ta taɓe baki, ganin yadda yake wani ɗaure fuska. Ƙasa-ƙasa ta ce wa Sa'a, "Dube shi." Sa'a ta ce, "Handsome guy, kuma wallahi kinga yau ya yi masifar kyau. Dubi yadda fararen kayan nan na aikinsu suka yi masa kyau." Buge mata baki Hindu ta yi ta ce, "Dalla malama, surutunki ya isa haka, ina ruwanmu da shi to, ku ne masu zubarwa mata class wallahi." Kafin Sa'a ta ce wani abu sai ji suka yi yana gaishe da mama cikin kalar maganarsa a nitse. Cikin fara'a Mama Zainab take amsawa. Sannan ta ce, "Likitoci fa ko da yaushe babu hutawa. Khalifa, na ga yau Lahadi. Asibitin zaka je kenan?" "Mama, ai na ma dawo. Da yake tun ƙarfe 6 na fita. An kawo wata baiwar Allah ne emergency shine na je. Amma kuma alhamdulillahi yanzu." Mama Zainab ta ce, "Allah sarki, Allah ya sauwaƙa to." Ya ce, "Amin." Yana maganar ne yana ƙoƙarin katse kiran da Zara ta addabe shi da shi tun ɗazu. So yake ya ce wa Hindu ta ɗauko masa rigarta ta jiya, amma bakinsa ya masa nauyi, ko me yasa? Hakika ya yi matuƙar farin ciki lokacin da ya ji Mama Zainab ta ce, "Hindu, ɗauko masa rigar nan mana sai ya kai wa masu ita ko za su yi amfani da shi." Tsam Hindu ta miƙe ta shiga ɗaki ta ɗauko after dress ɗin. A zuciyarta take cewa, "Na san wajen wannan banzar zai je." Sai ko gashi tana miƙa masa rigar, kiran Zara na ƙara shigowa wayar tasa. Ɗauka yayi ya ce, "Gani nan zuwa." Amsar da ya bata kenan ya kashe wayar. Komawa ta yi ta zauna kwata-kwata ta ji ta kasa samun cikakkiyar nutsuwa. Ta sake kallonsa ta ga hirarsa kawai yake da mama. Tunani take, shin wai ta wace hanya za ta bi ta yi masa ba daidai ba? Har ta sanadiyyar hana shi zuwa wajen waccan ballagazar cikin daɗin rai da kuma fanshe haushin kalar wulaƙancin da ya mata a jiya. Tsam kuwa ta miƙe cikin ƙwarin gwiwa, tana wani murmushinta na samun mafita. Kai tsaye ta nufi wani ƙaton bokitin tsarinsu, ta ɗauko shi ta zo wucewa ta daidai inda yake. Aiko ta taka wani takalminta mai tsini da gangan ta sheƙo masa garin gaba ɗayansa tun daga saman kansa har zuwa fararen kayan jikinsa. Sannan ta tsuguna a gefensa tare da cewa, "Wayyo sannu, ban kula ba ne wallahi." Babu zato ta ji Mama Zainab ta ɗauke ta da mari. Abin da mama bata taɓa yi mata ba kenan, wato dukanta. Sa'ada ma tunda ta ga aika-aikar da Hindu ta yi wa Dr. Khalifa, ta saka hannunta biyu ta rufe bakinta cikin wani tsantsar mamaki na Hindu. Faɗa kawai Mama Zainab take mata tare da cewa, "Ashe baki da mutunci? Babu abin da zai hana ni zane ki a gidan nan yau." Ta yi maganar tana shirin fusgo wani kebul da ke jikin wata ƙusa a bango. Ai da wani masifar gudu Hindu ta shige cikin ɗaki tana ƙwalla ƙara. Ta turo ƙofar da kyau ta rufe, sannan ta sa sakata. Har ƙofar ɗakin mama ta bi ta tana cewa, "Ba za ki buɗe min ƙofar ba?" Khalifa tun lokacin da abin ya faru kansa a sunkuye yake, ransa sai ta farfasa yake. To sai yanzu ya samu ya ɗago ya sake duban jikinsa, don ko gaba ɗaya ya ɓaci kaca-kaca kamar zai yi amai yake ji tsabar ƙyanƙyamin da yake ji. Miƙewa ya tsaye bayan ya zare glass ɗin fuskarsa, da sauri ya bar gidan. A nan ƙofar gida suka ci karo da Yunus da ya biyo shi gidan, don ya ga shigarsa cikin gidan tun lokacin. Kama baki Yunus ya yi sannan kuma ya fashe da dariya. Ganin Khalifa da ya yi dagaje-dagaje da tsari mai manja. Da ƙyar ya samu ya tsaida dariyar tasa. "Kai, cancaɗi, wannan daga gani aikin tijararriyar yarinyar nan ne Headache. Faɗa min mana abokina, ta yaya hakan ya faru ne wai?" Wani takaici ya ƙara kama Dr. Khalifa na dariyar ƙeta da ya ga Yunus ɗin yana masa.
Ji yayi kamar ya masa mummunan kutufo gami da shaƙo masa wuya. Amma ganin yadda mutane ke ta kallon jikinsa ya sa shi daure zuciyarsa ya bar wajen, kamar ya fashe da kuka yake ji tsabar baƙin cikin da Hindu ta ƙunsa masa a safiyar yau ɗin nan. Hindu ko wuni ta yi ƙunshe cikin ɗaki, da na sani take yi na abin da ta aikata. Gefe guda kuma Mama Zainab ce ke dakonta, don tuni ta kora Sa'a gida, ta ce ko ta haɗa da ita. Tunda dukkan warja ce ita da Hindun, bakinsu a haɗe yake suke shaƙiyancinsu. Har mama ta gama girkin rana wajen ƙarfe 2:30, amma Hindu na saƙe a ɗaki. Yunwa sai ƙwaƙularta take yi. Dole ta je ta ɗauki kununta tun na safe ta shanye. Sannan fa ta ji jikinta ya rage mata rawa na yunwar da yake yi. Komawa ta yi gefen katifarta ta zuba tagumi, addu'a kawai take Allah ya kawo babanta. Ko ta samu ta fita ta je ta yi fitsarin da ke damunta tun ɗazu. Cikin ikon Allah kuwa ko minti 5 ba ta yi ba, ta ji sallamar Baba Ismail ya shigo gidan. Aiko zumbur ta yi ta miƙe, ta buɗe ƙofar ta fito da gudu, ta laɓe a bayansa, ganin yadda mamanta ta tunkaro ta. Aiko ta ƙanƙame Baba Ismail ɗin tana cewa, "Don Allah mama ki yi haƙuri, wallahi ba da gangan na yi ba." Baba Ismail kuwa tambayar ba'asi kawai yake wa Mama Zainab, tare da kare 'yar tasa a duk lokacin da Mama Zainab ta ɗaga bulala za ta daki Hindu. Dole Mama Zainab ta yadda bulalar cikin ɓacin ran da har yanzu bai sake ta ba. Ta ce, "Yanzu malam fi sabilillah a ce har rawar kan Hindu ya kai ta ɗauko ƙazantar tsari ta tile ta a jikin Khalifa?" Cikin mamaki Baba Ismail ya ce, "Zainabu, kamar yaya dan ban gane ba, wane kalar tsari kuma a jiki?" Ƙwafa Mama Zainab ta yi ta ce, "Ai ga ta nan a bayanka, ta yi maka cikakken bayani na abin da ta aikata." Kallon Hindu Baba Ismail yayi ya ce, "Garin yaya kika yi haka ke kuwa Hindu na?" Zubo da ƙwalla ta yi ta ce, "Ku yi haƙuri baba, wallahi ni ma ba da so na ba ne hakan ya faru, tsautsayi ne. Don Allah babana, ka ba wa mama haƙuri, kada ta yi fushi da ni. Allah kuwa ba zan iya barci ba idan ta yi min fushi." Ta ƙarashe maganar tare da matso wasu sabbin ƙwallon. Duban Mama Zainab yayi ya ce, "Don Allah a yi mata haƙuri Zainabu abuna, tunda ta ce tsautsayi ne, ba za ta ƙara ba. Kuma kin ga kuskure daman babu wanda baya aikata shi. To don Allah komai ya wuce, kin ji uwar gida, a yafe mata mana." Sakin fuska Mama Zainab ta yi ta ce, "To shikenan malam, amma da sharaɗi dole ta je ta bashi haƙuri na rashin kunyar da ta yi masa." Baba Ismail ya ce, "In dai wannan ne babu matsala, na san ɗan nawa da haƙuri. Yanzu abin da ya kamata ta yi wanka, ta ci abinci, sannan ta je ta bashi haƙurin. In ce dai shikenan kuma Zainabu na." Mama Zainab ta yi murmushi ta ce, "In dai ta yi min hakan shikenan, magana ta wuce, sai kuma a kiyaye gaba." Har ran Hindu ta ji daɗin sassaucin da ta samu daga maman nata, don haka da sauri ta ɗebi ruwa a rijiya ta shiga wanka. Bayan ta fito ta iske Baba Ismail har ya gama cin abincin nasa. Yana gamawa ya miƙe ya koma wajen sana'arsa. Bayan ya miƙa wa Baba Yawale kwanon abincinsa ya ta sa albarka kuwa kamar kullum. Hindu bata jima ba ta gama kwalliyar ta tsaf, sannan ta sanya wata bulo ɗin doguwar riga. Tana gama cin abincinta ta fita tare da cewa Mama Zainab, "Mama, na tafi na bashi haƙurin kamar yadda kika umarce ni, sai na dawo." Mama Zainab ta ce, "Saura idan kin je ki wa mutan gidan rashin kunya, dan na san halinki, in baki sa'a ba ma su koro ki." "A'a mama, ba zan yi ba wallahi, ai na daina na ce miki." Wani murmushi Mama Zainab ta yi ta ce, A baki kenan Hindu, da dai ban san halinki ba ne, da sai na yarda da maganar taki. Sannan kuma ki tabbatar da cewa sai na gan ku tare kun dawo gidan nan da shi, sannan zan tabbatar da cewa kin yi abin da na ce. Wucewa Hindu ta yi tana turo baki, a ranta take cewa, wai kamar ni da ajina da komai nawa za a tura ni ba da haƙuri. Babu komai, ya ci darajar iyaye ai. Kai tsaye gidan su Sa'a ta wuce, ta same ta tana wanki, nan ta gaida maman Sa'a ɗin. Sannan suka shiga ɗaki. Sa'a ta ce, "Ƙawata, me yasa za ki yi masa haka ke kuwa? Allah kuwa baki ga yadda ya bani tausayi ba. Na zata rufe ki fa da duka zai yi, amma sai na ga kawai ya bar gidan." Harara Hindu ta sakar mata tare da cewa, "Tab, ya zo gidan namu kuma ya doke ni? Ke ma kin san ba zai yiwu ba wallahi." Kallonta Sa'a kawai take, dam kam halin Hindu sai ita, amma a fili ta ce, "Allah ya shirya min halinki ƙawata. Amma ina za ki haka kika sha wannan kyau haka?" Hindu kamar za ta fashe da kuka ta dubi Sa'a ta ce, "Zan je ba da haƙuri a umarnin mama ne."
Dubanta Sa'a ta yi sosai ta ce, "A, wani irin ba da haƙuri kuma? Wajen wa?" Na Hindu ta faɗa mata yadda suka ƙare da maman tata. Sa'a ta ce, "Na gode wa Allah, ai maganinki kenan, tunda ko an baki shawara ba kya ɗauka, ai ga irin ta nan." Ta yi maganar tana tsane hannunta mai kumfar wanki da wani tsimman zani. "Sai ki tashi ki tafi ai, kada ki je baya nan. Kuma dai kin ji abin da mama ta ce, kada ki koma mata gida sai da shi." Ya matse fuska Hindu ta yi ta miƙe tsaye ta ce, "Allah kuwa ba dan ya isa ba zan je na bashi haƙuri, don sabida mama ne kawai. Ni abin haushi ma, na san suna can a majalisar su ta ƙa'ida tunda yau Lahadi." Sa'a ta ce, "Bana tunanin sun isa fitowa yanzu, saboda sai an yi la'asar suke fitowa. Kin ga yanzu ma ƙarfe 3 saura ne." Ta yi maganar tana kallon agogon da ke rataye a ɗakin nasu. Miƙewa Hindu ta yi, Sa'a ma ta miƙe, tare da kamo hannun Hindun ta ce, "Ƙawata, ina cikin matsala wallahi. Idan ba za ki takura ba, in kin dawo ki min waya sai na zo gidanku mu tattauna matsalar. Wataƙila na samu mafita a kai." Cikin tausayin Sa'a da ya kama Hindu na ganin ta sauya lokaci ɗaya, ya sa ta cewa, "To shikenan ƙawata, insha Allah zan kira ki idan na dawo ɗin, amma ba za ki raka ni bayar da haƙurin ba kenan?" Ɗan zaro ido Sa'a ta yi ta ce, "Rufa min asiri, ke kika yi laifinki, don haka ke kaɗai za ki je ki goge shi. Kuma ni ko ba haka ba ma wankin nan ba zai bar ni na je ko nan da can ba." Hindu ta ce, "Daman ba kirki kika cika ba ai." Ƙaƙalo murmushi Sa'a ta yi ta ce, "Ko ma dai menene, kayan nan nawa nake son wankewa wallahi, kin ga gobe Litinin. Ni school ɗin nan ma ta soma isa ta wallahi," cewar Hindu. Sa'a ta ce, "Haƙuri za mu yi, kin ga saura wata 2 mu zana final exam ɗinmu. Abin ya taho gangara, ai shi yasa kike jin zafinta." Har zaure Sa'a ta rako Hindu sannan ta koma ta ci gaba da wankinta. Hindu kuwa na isa gate ɗin gidan babu shayin komai. Ta tura ƙofar ta shige, har mai gadin ya zo hana wucewa. Ganinta da yayi ne ya sa shi sakin fuska tare da cewa, "Ah, Hindu, kwana biyu an bar kewayo mu." Cikin girmamawa Hindu ta ce, "Mun yi hidindimu ne Baba Sani, ga kuma makaranta muna ta faman test, shi yasa bana samun fita sosai." Malam Sani ya ce, "Allah ya taimaka ‘yata." Ta ce, "Amin Baba Sani." Cikin falon gidan ta shige kai tsaye, ta zauna a kujera mai kallon Hajiya Firdaus ta ce, "Good evening mommy." Wani ƙasaitaccen kallo Hajiya Firdaus ta jefo mata, ta ɗauke kai ba tare da kula Hindun ba. Ta ci gaba da lissafa kayan da suka yi oda wanda Hajiya Hadiza ta kawo mata su. Hindu kuwa ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ce, "Mommy, na ce miki ina wuni?" Ta yi maganar tana murguɗa baki. Duban ta Hajiya Firdausu ta yi ta ce, "To mara kunya, mara mutunci, dole ne aka ce miki sai na amsa gaisuwar matsiyata ne kamar ku? Na san yunwa ce ta koro ki daga gidanku, sai ki je ki cika cikin naki ki bar min gida." Wani takaici ne ya taso wa Hindu. Lallai ma wannan matar, wallahi ta ci arzikin ta ce wa mamanta ta daina mata rashin kunya. Amma wallahi yau da sai ta mayar mata da raddin maganar ta kuwa. Amma ko babu komai ta zamar mata ciwon ido, tunda har ta rasa hanyar da za ta yi ta hana ta shiga gidan. Maimakon haka sai ma miƙewa da ta yi ta buɗe firij, ta ɗauko yogurt ta dawo ta zauna a kan kujera, ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana lela su. Tunani take ko Khalifan baya nan ne, saboda bata ji motsinsa ba. In ko haka ne babu inda za ta je har sai ya dawo, dan ba za ta juri kwanciya barci ba mamanta na fushi da ita. Sosai Hajiya Firdausi ta yi mamakin yadda yau Hindu ba ta yi mata rashin kunyar tata ba, amma ta danganta hakan da tunanin cewa yau ƙila ba ta son yin magana ne don ta fuskanci yarinyar muskila ce wani lokacin. Kusan halinsu ɗaya da Khalifa ta wani ɓangaren. Satar kallon Hindu ta yi babu ƙarya, don haƙiƙa yarinyar ba ƙaramin kyau Allah ya dasa mata ba ta kowane fanni. Matsalar dai ita ce ta tsane ta ita da iyayenta. Ba don haka ba ta san tabbas da Khalifa ya samu mata mai kyau. Waya ta ɗauka ta kira Hajiya Hadiza. "Hajiya Hadiza, wai nawa ne kuɗin ƙananan les ɗin nan ne da kuma manyan su?" Hajiya Hadiza ta ce, "Hajiya ta, ai su ƙananun 300,000 ne da 50, manyan kuma 5 da 50 50." "To yayi, dama ina shigar da list ne shi yasa na ce bari na tambaye ki." Suna ajiye wayar ta ci gaba da aikinta. Bayan ta gama aikin ne ta miƙe tsaye tare da ƙwallawa Asabe kira. Ta fito da sauri daga kicin ta ce, "Ga na Hajiya." Cikin tsabar rauni, duk da a haife Asabe ta haife ta, amma tsabar tana ƙasanta babu wulaƙancin da ba ta gani. Ba ma wai ita kaɗai ba, duk sauran ma'aikatan gidan haka take musu. Kuma da zarar ta tsane ka yanzun nan za ta kore ka ta samo wani. Shi yasa kowa shakkun yi mata ba daidai yake ba.
Don sun san rashin mutuncinta kullum ƙaruwa yake yi. Shi yasa Asabe jiki na rawa ta ce, "Wani abu za a yi miki, Hajiya?" Ta ce, "Ba wani abu ba ne, ina fatan ke da Habiba kun gama girkawa mai tsada na abinci." Da sauri Asabe ta ce, "Eh Hajiya, har ma an kai masa tun ɗazu, don ya ce ba zai sauko ƙasa ba." Shiru Hajiya Firdausu ta yi, sannan ta ce, "In yana wannan zaman ɗakin nasa, na san tabbas an ɓata masa rai ne. Kuma gashi in dai yana fushi baya son ganin kowa a wajen nasa. Matsalar shi ne, na hana shi shiga cikin talakawa amma ya ƙi, don babu mamaki su ne suka jaza masa wannan ƙuncin da yake yi. Amma bari na ƙyale shi zuwa anjima, idan ya saki ransa sai na ji koma menene." Tana gama faɗan hakan ta kwashe kayanta ta yi gaba zuwa samanta, sai kuma ta juyo ta ce, "Ab, na manta Asabe, ki biyo ni da kayan nan ɗaki don akwai masu halin ɓeraye a wajen, kada a yi min wuf da wasu daga ciki." Da sauri Asabe ta ce, "To Hajiya." Hakan kuwa aka yi, ta kwashe kayan nan duka. Hajiya Firdausu na tsaye a saman benenta. Sai da Asabe ta gama sannan ta shige ɗakin nata cikin nuna isa. Asabe ta dubi Hindu ta ce, "Ki yi haƙuri kin ji Hindu, ko mu ma haka muke haƙuri da ita kina gani a cikin gidan nan." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Daɗi ya sa na ji nishaɗi, kin iya soyayya. Komi babu cikin raina, ƙaunar ki na samu tayo.